Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadun alhadi alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala game da ci gaba da shirin da muke gabatarwa mai taken Domin a wannan tasha da ake kiranta To yau muna tare da ɗaliban makarantar ina ne?
Yaranmu Africa TV. Tsangaya Littafizul Qur'an wa Dirasatil Islamiyya.
Gandun
Albasa, Kano, Nigeria.
To alhamdulillah, wannan shirin da ake gabatarwa don ku ne. Don ku ake gabatarwa. Abin da ake so ku ji, abin da ake gabatar muku ake setin ku da shi, ku riƙe shi, ku yi amfani da shi. Kar ku yi wasa, kuma ku ɗabbaka abin a cikin zuciyarku, ku ajiye shi. Ku ce duk abin da muka ji in Allah ya sa da za mu yi amfani da shi a cikin rayuwarmu baki ɗaya, kuma mu ma za mu faɗa wasu in mun girma. Kuma duk inda muka ga yara 'yan uwanmu za mu faɗa musu wannan abin da ake tashar Africa TV take sai take wannan gabatar da wannan shiri don mu, to mu ma in Allah ya sa da za mu yi amfani da shi mu isar. Ina fata kowa ya ɗau wannan alkawarin ya riƙe, zai ji abin kuma zai amfani da shi. Haka ne? Za a yi amfani da shi ko? Kuma ana shirye da mu faɗa muku saƙon, za ku ɗauka? To Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu ya ba mu nasara. Abin da nake so na yi bayani a tare da shi yau in Allah ya sa da na guzurin da zan jefa muku shine wato husnul khulq, kyakkyawar ɗabi'a. So ake ka tashi da kyakkyawar ɗabi'a, ingantacciyar ɗabi'a ta koyarwar littafin Allah da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa ko abin da manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya faɗa na kyawawan ɗabi'o'i gaba ɗaya, a ganka ka rungume su, ka ɗauke su, kana yin amfani da su. Duk abin da aka ce wannan ba shi da kyau a cikin littafin da aka saukarwa Muhammadin Rasulullah Alƙur'ani, a cikin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce wannan abu ba shi da kyau, kai fatali da shi gaba ɗaya, ka watsar da shi, kada kai amfani da shi. In ka riƙe ka ɗau akasin aka, ka yi laifi. Amma duk abin da yake mai kyau aka ce kai amfani da shi, yi ƙoƙari ka ƙamƙame shi, kuma ka siffanti da siffofi waɗanda suke na nagarta, siffofi waɗanda suke siffofi masu kyan gaske, don rayuwarka ta samu ɗaukaka, ka samu ci gaba a cikin rayuwarka. Yana ɗaya daga cikin ɗabi'o'in Muhammadin Rasulullah da aka tambaya abubuwan yaya ɗabi'o'i da halaye na manzan Allah suke, abin da aka faɗa daga cikin ɗabi'o'in manzan Allah sallama, aka ce ɗabi'o'insa da halayensa gaba ɗaya ƙur'ani ne. Diyan da Alƙur'ani yake kira yake saitin mutane, haka yake ɗabi'o'insa gaba ɗaya. Ka co kam kai ka ce kamar ƙur'anin ne yake tafiya da kansa kenan. Haka ɗabi'o'insa suke Muhammadin Rasulullah. To don aka duk abin da muka ji na koyarwa na Alƙur'ani mai girma, mu yi ƙoƙari mu ɗabbaƙa shi. Duk abin da muka ji an ce Annabi Muhammadin Rasulullah ya ɗabbaƙa wannan abubuwa, mu ma mu yi ƙoƙari mu ga mun yi shi, mun kwatanta, mu yi wannan abin don mu koyi da shi. Ko sahabbai na manzan Allah, in aka ji an ce ga wani abu ya faru a tare da su na kyawawan ɗabi'o'i da muka ji, mu ma mu ɗauka. Ko malamanmu, ingantattun malamanmu, an ce ga wata ɗabi'a sifa mai kyau, malam wane ya ɗabi'antu da shi, ko malama wance ta ɗabi'antu da shi, sai kai ƙoƙari ka bi wannan abin, ka ɗora shi kai ma akan gwadabanka, akan hanyarka, akan tsaninka, akan tafiyarka, akan rayuwarka ta kullum, don ya kasance ka zamana nagartacce, ka samu rabauta a cikin rayuwar duniya da lahira. To musulmi nagari shi ne wanda ko da yaushe yake jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Ɗabi'o'insa gaba ɗaya Akan takawa suke. Takawa kuwa an ɗora ta akan layi na kyakkyawar ɗabi'a, shine abin da duk abin da inda Allah yake so ya ganka, ya ganka a gurin. Kada ka yadda Allah maɗaukakin sarki ya ganka a inda baya so ya ganka. Wannan shine takawa. Wasu kuma suka ce abin da ake kira takawa shine bin umarnin Allah da tsallakewa duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya hani a tare da shi, shine takwa. To idan kai haka ka siffanti da irin waɗannan siffofi, mutum ya siffanti da kyakkyawar siffa, ka zamana mutum nagari mai lafiyayyar siffa, ingantacciya, a koyi, wanda kowa ya ganka zai ji gaba ɗaya yana son ka a cikin gaba ɗayan rayuwarka kaco kam. Haka ake so ka tafiyar da ita, kuma a sarari da ɓoye. A ɓoye duk abin da za a gan shi a tare da kai a ganin nagarta ne. A sarari duk abin da za a gani a tare da kai abu ne na nagarta. A ɓoye kana jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, kana jin tsoron Allah ya ganka kana yin wannan abun, sai kake jin tsoron Allah. A sarari kana jin tsoron Allah kada ya ganka, kuma ba ka son ma mutane su ma su ganka kana yin wannan abin saboda ba shi da kyau. To wannan idan ka siffanti da wannan siffa, za ka zama na abun koyi, za ka zama na kowa yana son ka gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen abin da ake so a samu a dangane da ɗan adam na nagarta, gyaruwar zuciyarsa, kuma ya zamana ya samu rabauta a cikin rayuwarsa baki ɗaya idan zuciyar ta gyaru. In ya iya mu'amala, yana da kyakkyawar ɗabi'a, zai zamana kowa yana ƙaunarsa, kowa yana son sa. Don abin da ake so a dangane da ɗan adam, ayyukansa gaba ɗaya su zamana na nagarta, kuma don Allah, ya yi aiki na nagarta kuma don Allah. Sannan ya riƙa kula da abubuwan da zai zamana alkhairi a dangane da al'umma baki ɗaya. In kana yin haka, to babu shakka Allah madaukakin sarki zai sanya rayuwarka ta zamana mai albarka. Shi bawa ko da yaushe abin da ake so ya zamana tsakaninsa da shi da mahalicci, tsakaninsa da shi da mahalicinsa, akwai ɓangaren wato biyayya da neman yardar Allah subhanahu wata'ala. Ka nemi yardar Allah, Allah ya yarda da kai. To ɗabi'arka, kana da kyakkyawar ɗabi'a tsakaninka da kai da mahalicinka. Kana son ka sadu da Muhammadin Rasulullah a aljanna, to bi hanyarsa sau da ƙafa, bi hanyarsa duk takun da ya yi ka bi, duk abin da ya umarni ka kwatanta, duk abin da ya hani a tare da shi ka tsallake baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine kana da kyakkyawar ɗabi'a tsakaninka da kai da Muhammadin Rasulullah, da kai da malamanka gaba ɗaya ka co kam ya zamana kana da kyakkyawar ɗabi'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana kallon ka an ce wane, an ce Hassan, an ce Husaini, Hassan ai mutumin kirki ne, Muhammad mutumin kirki ne, Awwal mutumin kirki ne, Ibrahim mutumin kirki ne, Ahmad mutumin kirki ne, Ismail mutumin kirki ne. Duk abin da za a faɗa a tare da kai da an cewa ne, an san cewa mutumin kirki ne gaba ɗaya, saboda ɗabi'o'insa kaco kam yana bin daidai kuma yana sanya daidai, sai Allah madaukakin sarki ya taimake shi a cikin rayuwarsa. Dole sai kai ƙoƙari zuciyarka ta zamana nagartacciya, ka gyara ta. Idan zuciyarka ta zamana nagartacciya, aikinka ma zai zamana nagartacce, sai ka zamana abin sha'awa, ƙyalƙyali a dangane da mutane, kowa ya ji yana sha'awarka, kowa ya ji yana son ka. Salaf da suka gabata, bayan Allah managarta, abubuwan da suka faɗa cewa idan mutum yana son ya gyara alaƙarsa tsakaninsa da shi da mahalicinsa, to lallai zai kula da ɓangaren waɗannan nagartocin da waɗannan ɗabi'o'in. Sai ka yi ƙoƙari ka gyara waɗannan abubuwa. Idan ba su gyaru ba, akwai matsala. Na farko, mutumin da ya zamana zuciyarsa ta zamana garau, ingantacciya, A zahirinsa ma sai ya zama na garau a ingace, zuciyarsa garau, zahirinsa garau, neman alkhairi yake gaba ɗaya. Aka ce wannan shi ake kira salihin bawa. Salihin bawa shine wanda zuciyarsa garau, zahirinsa ma garau. To wannan ana kiransa wane?
Salihin bawa.
Salihin bawa. Salihin bawa. To akwai kuma wanda yake ake kiransa taƙi, mai taƙawa. Shi kuma ya yake? Shi ne wanda baɗininsa ya fi zahirinsa. Alkhairin da yake cikin zuciyarsa ya fi nasarari. Alkhairin da yake cikin zuciyarsa na alkhairi ya fi na sarari. A sararin ma mutumin kirki ne, amma kuma alkhairin da yake cikin zuciyarsa shi kuma har ya fi na sararin. Wato bi ma'ana ya himmanti da gyaran zuciyarsa sama da yadda yake himmantuwa da gyaran waje. Abin da yake nuna kwalliyarsa, tufafinsa, jikinsa da wasu abubuwa, ya fi kula da gyaran zuciyarsa. To wannan shi ake kira wane? Taƙi. Mai taƙwa. Mai taƙwa shine wanda zuciyarsa kyawunta ya fi wajensa, ya fi abin da ake kallo na jikinsa. Wannan shi ake kira taƙi. Na uku kuma wanda ya zamana za'irinsa shi kuma ya fi baɗininsa. Tabɗija. Za'irinsa a inda yake a baɗininsa ba kyau, amma za'irinsa shi kuma yana da kyau. Wannan wa kenan shi kuma? Eh? Wannan shi ake kira munafiki. Allah kiyaye mu da munafurci. Shi munafiki duk gaba ɗaya idan su iza ja akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun.
Munafiqina lakazibun.
Kaga ƙarya suke kenan. Su in sun fito gaba ɗaya, inna ma'akum, muna tare da ku. Amma idan suka tafi can, wa iza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un, sai su ce izgili suke.
Innama nahnu mustahzi'un.
To kun ga shi munafiki za'irinsa ba daidai yake da baɗininsa ba, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, ko sirrinsa daban yake da sararinsa.
Eh,
In yana nan abin da zai faɗa daban, in baya nan abin da zai faɗa daban.
faɗa daban.
To kaga wannan munafiki kenan. Allah kiyaye mu da wannan. So ake ka zamana gaba ɗaya zuciyarka garau, duk abin da za ka faɗa a cikin zuciyarka ma haka yake garau tas. To amma idan ka samu saɓanin haka, akwai matsala a cikin tafiyarka. Kar ka yadda zuciyarka ta taɓa bisa haka. Sannan wanda ya zamana kuma baɗininsa da za'irinsa, da baɗinin da za'irin, shi kuma duk gaba ɗaya sai ya zamana duk sharri ne baki ɗaya. Da baɗininsa da sharrinsa, da baɗininsa da za'irinsa, ciki a ɓoye zuciyarsa da sararin nasa gaba ɗaya a cikin sharri gaba ɗaya daidai suke, gaba ɗaya daidai suke, da baɗinin da zahirin a cikin sharri gaba ɗaya daidai suke. Shi kuma wannan me ake kiransa?
Kafiri.
Mafi sharrin mutane kenan. Ba shi da amfani, ya zama guba a dangane da al'umma. Wanda kuma ya zamana baɗininsa yana da sharri da kuma za'irinsa, shi kuma ya zamana baɗininsa ya zamana da zahirinsa da baɗinin gaba ɗaya sun zamana daidai a cikin sharri. Yaya yake? Shi ne muka ce wancan sharrin al'umma kenan, wanda yake mai sharri a cikin al'umma. Amma wanda yake kuma baɗininsa shi kuma ya fi zahirinsa sharri, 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 sharri. Baɗininsa ya fi zahirinsa sharri. Shi kuma wane ne? Shaƙi.
Ɗan wuta kenan, wanda zai faɗa a cikin wuta. To lallai abin da ake so kai ƙoƙari ka tsallake, ka gyara zuciyarka ta zama na garau. Duk zaton da za a yi maka abubuwa na alkhairi, zuciyarka tas, wajenka ma tas, duk abin da za ka yi na alkhairi tas, in mutane suna nan a gan shi tas, in ba sa nan a gan shi tas, to kai ka zama salihin bawa taƙi mai jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Amma wanda ya zamana zahirinsa kuma sharri ne, ya fi kuma baɗininsa sharri gaba ɗaya, wannan shi kuma wato shi ma wanda yake ƙabe kenan, mummuna, ɗabi'o'in nasa ba su da kyau baki ɗaya, sharri ne gaba ɗaya a cike a cikin ɓangaren zahirinsa da kuma baɗinin ma. A uzubillah, duk sharri gaba ɗaya ya kewaye shi, zuciyar sharri, cikinta sharri, wajen sharri gaba ɗaya. Wannan ya yake mummuna kenan, ba shi da amfani. To a cikin waɗannan classes ɗin gaba ɗaya, waɗannan ajujuwan gaba ɗaya da aka faɗe su, wanne ne ya zamana zai zamana mai nagarta, mai kwalliya, jama'a gaba ɗaya suna son sa? Wanda yake zuciyarsa
Baɗininsa da
da kyau. Kaji yaro, ba shi ya riƙe miji. Faɗi me ma kace, me sunanka?
Ahmad.
Ahmad ko? To shine wanne ne kenan?
Baɗininsa ya fi zahirinsa.
Yawwa, to kaga akwai nagarta kenan. Baɗininsa ya fi zahirinsa alkhairi ko? Cikin zuciyarsa gaba ɗaya cike take da alkhairi. To wannan abin kwalliya ne, shi ake so ya zama. Sai kuma wanne ne shi ma wanda akwai nagarta nagarta a tare da shi? Wanda
Wanda zahirin shi ya fi baɗinin shi.
A shi ya faɗa ai. Wanda da baɗininsa da za'irin nasa duk alkhairin ya zama na daidai ko? Shi kuma ya yake? Salihi ko? To irin waɗannan al'amura su ake gaba ɗaya su zamana, ka zamana nagartacce, ka zamana bawan Allah mai jin tsoron Allah subhanahu wata'ala a cikin duk inda ka tsinci kanka baki ɗaya. To abubuwan da ake buƙata a tare da kai, kar ka yadda, kai kada ka yadda da ɓangaren kanka ka ce ai mutane suna ziga ka, ka ce ai wane mutumin kirki ne, ka ce ai shikenan ne mutumin kirki ne, na daina neman nagarta. In kai haka ka yi daidai?
A'a.
To lallai sai kai ƙoƙari ka gyara aikinka, ka gyara kanka. Shine Larabawa suke cewa duk mutumin da marra'a annahu yaklisu iklasahu fa inna iklasahu yahtaju ila iklasin akhar. Duk mutumin da ya ga cewa na ƙwarai ne shi, to wannan ƙwarai ɗin tasa tana buƙatar ƙwarai. In ka cewa ka ce kai gyararre ne, wannan gyaran naka yana buƙatar gyara. Shine zaka ji sahabbai suna ana mu'minun insha Allah, ni mu'mini ne insha Allah, insha Allah mu'mini ne.
Yau.
To kai ma abin da zaka ce, in Allah ya so da so nake na bi hanyar nagarta, so nake na zama nagartacce. Amma man ƙala ana falaisa huwa, duk wanda ya ce ni ne na ba shi ba ne ko? Ka zo ka riƙa cewa ai ni bawan Allah ne, ai ni kaza da kaza, ni kaza, ai ni aljanna zan shiga, kayi daidai?
A'a.
Kaga kayi sabu zarce, kayi kuskure. Amma idan ka nuna cewa kai ba kowa ba ne, ba ka isa ba, amma kana son Allah ya datar da kai ka zama na mutumin kirki, yaya wannan sifar ta yi daidai ko?
Eh.
To irin ta ake so kenan. To mutane gaba ɗaya za su zamana suna buƙatar ka, suna son ka idan ka ɗau hanyar nagarta. Don haka sai kai ƙoƙari ka yaƙi zuciyarka. Hanyar da za ka yi ka gyara rayuwarka gaba ɗaya, sai ka yaƙi zuciyarka ta ɓangaren me? Yin aiki tukuru wajen neman nagarta, wajen neman yardar Allah, wajen dacewa da zuciyarka. Kullum kana son ta zama na dacacciya. Yaya za ka yi? Malamai suka ce sai ka bi wasu hanyoyi kamar haka. Zan zo ne muku tambaya na ji waye ya riƙe min. Zan tambaya hanya ta ɗaya wacce ce hanyar da Allah zai taimake ka ka zama na nagartacce? Shine aka ce na farko, ka kame ɓangaren sha'awance sha'awancenka gaba ɗaya.
Duk wata sha'awa da zuciyarka take fusgarka, ina son ne kaza, ina son ne kaza, ina son na samu kaza, ka riƙa dannewa gaba ɗaya. In baka samu ba sai ka tarwatse. To ka riƙa setin zuciyarka, abin da Allah ya sanya ka samu ka gode wa Allah. In baka samu ba kada ka damu, ka yi haƙuri, Allah zai kawo maka rabanka, ba zai tsallake ka ba. Sannan abu na biyu, duk wani abin da kake ganin sa shubha ne, abin da kake ganin sa ba daidai ba ne, zuciyarka tana kaɗa maka, anya wannan abin mai kyau ne, wannan mara kyau ne, ka tsallake shi kawai, ka ce ba ruwana da wannan abin. Sannan abu na uku, ka riƙa setin zuciyarka, kana gyaran zuciyarka ta riski ɗabi'o'i na gari. Duk inda aka ce wannan wata ɗabi'a ce mai kyau, gaskiya, amana, cika alkawari, sada zumunci, kyautatawa iyaye, kyautatawa maƙota, zaman lafiya, neman alkhairi a dangane da al'umma, yin addu'a a dangane da al'umma, neman alkhairi a dangane da wasu, lalumowa abubuwa na alkhairi ka kawo wa al'umma, kautar da duk abin da zai cuta al'umma, duk abin da yake na sharri ka kautar da kanka a tare da shi, kada ka yi.
Yadda da ƙaddara. Bautar da shi.
Duk abin da yake zai janwo matsala a dangane da iyayenka kar ka yi.
Ka kai.
Duk abin da zai taɓa martabar iyayenka, malamanka, gidanku, makarantarku, unguwarku, jiharku, ƙasarku, duk gaba ɗaya kar kai wannan abin. Abin da zai janwo ƙasƙanci a dangane da musulmai baki ɗayansu, kakkai wannan abin. To duk waɗannan abubuwan idan kai, yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka maka zuciyarka za ta zamana ta alkhairi, kuma abin alkhairi zai shiga cikin zuciyarka. Sannan za ka zamana kana da kyakkyawar ɗabi'a tsakaninka da kai da ma'alicinka. Sannan baya da haka za ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da kai, mutane su ma gaba ɗaya duk sun yarda da kai. Sannan baya da haka ka tsayar da zuciyarka wajen bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan baya da haka ka riƙa gyaran zuciyarka, zuciyarka ka riƙa tace ta, kana lalumo mata abubuwa na alkhairi ya shiga cikin zuciyarka. Sannan ka riƙa dawwama wajen yin ibada da neman abubuwa na alkhairi. Sannan duk abin da yake mabuɗi na sharri ka riƙa tsallake shi gaba ɗaya, duk abin da yake na ɓarna gaba ɗaya ka kauce masa, duk abin da yake na fasikanci gaba ɗaya duk ka kauce masa gaba ɗaya. Wannan zuciyarka za ta zama na ingantacciya, za ka zama na tsayayye. Wani bawan Allah abin da yake faɗa daga cikin salafus salih ya ce sai da na samu shekara 40 ina tsayar da zuciyata, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya zuciyarta ta tsaya tsit. Wasu malamai suka ce duk mutumin da ya samu kwana 40, kace zan tsaya kwana 40 ina yin ibada zuwa ga Allah, ina setin zuciyata, ina tsayar da zuciyata a wajen bin Allah, a cikin kwana 40 ɗin nan zuciyarka za ta kafi, za ta tsaya tsayayya ingantacciya, za ka ga mutum ya ɗore. Amma idan mutum ya zamana yana ta yin wasa, yau yayi gobe yayi, sai ya gamu da matsala. Sannan yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka maka ka zamana ingantacce, ka zamana abin mamaki, abin sha'awa, mutane gaba ɗaya su ji suna son ka. Hanyar da za ka bi ka magance gaɓoɓinka gaba ɗaya a dangane da dukkanin abubuwa na zunubi. Duk abin da yake na saɓan Allah kar ka yadda gaɓar ka ta yi. Ganinka ka kiyaye shi, jinka ka kiyaye shi, harshenka ka kiyaye shi, ƙwaƙwalwarka ka kiyaye shi. To idan kai haka gaba ɗaya, Allah zai taimake ka, zai datar da kai, za ka sami yardar Allah. Kuma yardar Allah nan kamar yadda malamai suke faɗa, Allah shi yake ba da ita. Akwai hidayatu tawfiq, hidaya, shiriya ta dacewa, wa yake ba da ita? Allah ne yake ba da ita. Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Yake faɗa Muhammadin Rasulullah. Duk inda Muhammadin Rasulullah ya kai yana son ya shiryar da wani, ya ɗora shi akan shiriya ya dace. Idan Allah bai ba da hidayatu tawfiq ba, ba za a yi ba, ba za a samu ba. Amma a wani gurin kuma sai Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kana shiryawa zuwa Tafarki madaidaici. To wannan hidayatul wa'az wal irshad ake kiranta, shiriya ce ta ɓangaren seti, setin mutane da faɗakar da su, wanda malamai suna da ita, annabawa suna da ita, mutanen kirki suna da ita. Duk Allah ya ba su hidayatul wa'az wal irshad, seti da ɗora mutane akan hanyar daidai, da yin wa'azi da janwo nagarta a dangane da mutane baki ɗaya. Allah ya ba wa annabawa, Allah ya ba wa mursalai, Allah ya ba wa wato malamai, Allah ya ba wa mutanen kirki duk gaba ɗaya. Kai ma za ka iya zamana mai hidayatul wa'az wal irshad nan gaba, kuma a yanzu ma za ka iya setin wasu ka faɗa musu daidai. Amma shiriya ta dacewa Allah ne yake ba da ita. Duk inda ka kai da kana son ɗanka ya zamana kaza da kaza, in bai bu ba, in Allah bai bashi hidayatul wa'az, idan bai bashi hidayatul tawfiq ba, ba zai yi ba. Shine zaka ji wani ana cewa wannan sunan da ake faɗa, ɗan malam ka ƙi halin malam, ko bai yi kama da malam ba, ga ɗan gidan malami ne amma ya ƙi bin hanyar malami. Kaga wannan bai daidai ba, ko?
Na'am.
Yawwa, Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu ya ba mu nasara. To duk irin waɗannan abubuwan sai mun kula, mu gyara zukatanmu, mu yi ƙoƙari mu sa zuciyarmu akan ikilasi, yin abubuwa don Allah, don neman yardar Allah, saboda me? Mun san cewa akwai sakamako da za a yi ranar tashin alkiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace a cikin wannan rayuwa tamu baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gane gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta. Allah ya sa mu gane ƙarya ƙarya ce, mu tsallake mata. Wannan shiri da ake don ku, Allah maɗaukakin sarki ya sa ku yi amfani da shi. Allah ya sa ya zamana ya amfanar da mu, ya amfanar da yaranmu. Allah maɗaukakin sarki ya taimaki wannan tasha ta Africa TV.
Amin.
Allah maɗaukakin sarki ya albarkace ku, ya sanya muku albarka, ya sanya mana albarka.
Amin.
Wannan shiri mai suna mene?
Domin yaranmu.
A wace tasha?
Africa TV.
To Allah maɗaukakin sarki ya taimaki Africa TV ya ƙara ɗaukaka ta.
Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.